Ce. Assalamu alaikum, mommy.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi at-Tibb wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Tsaya da Allah, ina zuwa. Tsaya da Allah, ɗalin da Allah. Ki duba baka gani, mace ta ce mu shige ɗaki ya bi ta kamar wani ƴarsa.
Aba Alhaji, da gani wannan asiri ta yi masa.
To asiri ta gaya mana asiri? Ta san mu suwaye. Billahi allazi la ilaha illa a wannan harkar ni ban san adadin jariran da muka tono su daga cikin kabari ba. A wannan harkar ban san adadin gawawwakin da muka tono a makabarta ba.
Kai shiru dan Allah, bar magana nan.
A wannan harkar ban san adadin mutanen da
Bar magana Alhaji,
Dan Allah kai shiru.
muka kashe ba.
bar magana nan, bar magana Alhaji, bar magana Alhaji,
Akwai lokacin kamanta lokacin da muka aka ce mu binne wannan dan musulun ta baya, ba da shi muka je ba,
bar magana nan Alhaji, bar
Dan Allah ka
ba da kai muka je ba.
magana nan.
Kaga Alhaji, dan Allah ka rabu da su, kar ka fita. Ka ƙyale shi ta bambamin shi a waje. Na tabbatar dai ba za su iya balle ƙofar nan su shigo ba.
Amma ina so ki san makaho in ba taɓa shi kai ba, ba zai san kana kallonsa ba. Ki bar ni in je in yi challenging ɗinsu, in nuna musu ni ma ina da ƙarfin da zan tsaya a gabansu.
Dan Allah Alhaji ka rabu da su.
Gidanmu fa suka zo. Ke kin ga ya kamata mu bar su? Su ci karansu ba babbaka?
To yanzu zuwa za ka kenan ku yi yaƙin a falo?
A gidana? Ai ko dole in zama mayaƙi a gidana.
Wannan ba ta kai mu hukunta ta ba Alhaji,
Allah.
Da ga mana ƴar tsantuwa, ki zo ki tare mana gaba ki hana mu gaban ruwan hatsin mu.
ba ta kai mu hukunta ta ba Alhaji. Mu je Alhaji, mu je Alhaji, buɗe ƙofar nan. Ba ta kai mu hukunta ta ba Alhaji, mu je, mu je, mu je, mu je.
Tsintacciya, tsintacciya.
Na gaya maka gaskiya. Banza da Musa takarda, da na nuna maka cewa kai an gina ne bata shiga ba. Huhu lahu kawai.
Kai ka isa, kai ka isa, ku za mu tafi da Allah.
Ba za a yi siyasa ba, dole ne siyasa.
Kai ka isa.
Get out of this house!
Me? Dalla buɗe mana yawa. Ya Allah na ba. Ya Allah ya Allah. Buɗe mu ba.
Ya Allah na. Ya Allah na. Ya Allah na. Ya mutu ka shiga wa Shafi'u.
Kai kuma in ka ƙara bari suka zo gidan nan, ni da kai ne kaji na gaya maka. Ka kulle min gate ɗina.
Ya Alhaji, Allah wuci zuciya ka Alhaji.
Huhu lahun banza da wofi.
Haba da Allah, haba da Allah. Wallahi ba za mu bacci ba. Wata ɗan kuciciyar yarinya kawai ta hana mu ɓaɓɓaga arziki, arziki ya zo mana kawai ta hana mu arziki. In na batta Allah ya tsine min albarka.
Haba, wallahi idan muka ƙyale yarinyar nan, mu ma mun zama kamar mijin nata ke.
Haba.
Ni ban na ga yarinyar da bata kai mu hukunta ta ba.
Kamar wannan maganar da Allah, abokin gaba yana da kama ne, ko yana da ƙarami ko yana da ƙanƙanta ne. Na rantse sarkin da halicci annabi, sai na yi wa yarinyar nan hukuncin da za ta daɗe bata manta ba, irin mutsiyata.
Kai daidai. Kai daidai wallahi.
Ni fa Hajiya ba tafiyar da zan yi ce take damuna ba. Yadda zan tafi in barki a gidan nan shine abin da yake.
Husna, ni dai addu'ar da nake yi Allah ya amsa, alhamdulillah, tunda Allah ya karkato da hankalin Jamilu har ya ce ki koma ɗakinsa. Ni abin da nake so da ke, ki riƙe aurenki, banda shige-shigen banza da na wofi.
Wallahi babu komai, kar ki ji komai. Ki tafi abinki kai tsaye. In dai maganan yaya ce, zan kula da ita. Babu abin da za ta rasa in dai ina tare da ita.
To kin ji ko? To ni mun riga mun daidaita da ‘yar uwata mun yi sulhu. Ni yanzu babu komai a tsakanina da ita sai ƙaunar juna da zumunci.
Ai ni wallahi yaya kin gama min komai wanda ban taɓa tsammanin zan waye gari ba.
A'a, ba ni na yi maki ba. Allah kika roƙa kuma ya nuna musu isarsa. Kin san kuma duk mutumin da ya dogara ga Allah, to Allah fa ya isan masa. Yanzu ki shirya, Ummarki Bilki ita za ta mai da ke gidan mijinki kamar yadda tun farko ita ta kai ki gidan mijinki Jamilu.
Kishiyata.
Aliya, na ce to makaranta kike a garin nan? Ni daman na sani ai, tunda na ga hotunan ki yadda kika yi kyau sosai, na san ke ba jahila ba ce. Kin san fa ita jahilan mace kowane irin shiga za ta yi, duk kyan da za ta yi, duk kwalliyar da za ta yi, kowane irin kaya za ta saka, sai kin gane jahila ce. Gaskiya kin burge ni sosai.
Allah ko? Ni ma na yi mamaki da ka kirawo ni har muka haɗu, don tun da na zo makarantar nan ban taɓa magana da kowa ba sai kai.
Gaskiya na yi sa'a sosai. Na ce yanzu zuwa da nan da wata nawa ne za ki gama makaranta?
At least dai kamar 3 months haka.
Ah, ki ce nan da 3 months kenan zan zama ango.
Har ka shirya kenan.
Ah, ni fa a shirye nake. To me zan jira? Na samu mace daidai da ni. To bismillah mana, ki ci mana. To.
Tun da muka tashi, mu uku ne mahaifiyarmu ta haifa, ba taɓa jin kanmu ba. Ba mu taɓa samun matsala a tsakaninmu ba. Safiya ta yi min abin da har in mutu ba zan manta ba, domin ta yi min biyayya. Ta taya ni kuka lokacin da nake neman kuka. Haka ta taya ni farin ciki lokacin da nake neman farin ciki. Ta taimake ni a lokacin da nake neman taimako. Ta bani shawarwarinta wanda babu mugunta a ciki. Wallahi, rashin Safiya babban illa ne a wurina da har yanzu ba zan taɓa maida gurbinta a cikin zuciyata ba.
Allah ya ji kan Umma Safiya. Allah ya sa aljanna ne makomarta.
Wannan ne nake gani ba abin da ya kamata mu yi ma Safiya sakayya illa yi ma Kubura gata ‘yarmu.
Gaskiya ne, yana da kyau tunda zumunci ne kuma mahaifiyarta ma ta yi zumunci da ke sosai.
Gata nagari shine a zaɓa mata miji nagari mai ilimi da tsoron Allah, mai biyayya ga iyayensa, kuma mai siffofi kyawawa. Ai na daɗe da yin addu'a, Abdulkarim, domin na duba babu namijin da ya dace da zan haɗa Kubura da shi illa ɗana na cikina, kuma kai ne mai wannan halayen da na lissafo. Ƙwarai da gaske, domin bayan halayen kama, kaga Kubura tana kusa da ni, kaga zan danga kula da ita, wanda duk motsinta zan danga ji, ko kuka ta yi zan ji motsinta.
Umma, don Allah a yi min haƙuri akan wannan buƙatar. Ba ni da niyyar ƙara aure. Kuma wato a addinin Musulunci yin mace biyu yana da matakai da yawa. Kuma gaskiya ina ga kamar ba zan iya adalci ba, so ba zan ɗauka wa kaina kuma abin da ba zan iya ba. Ko Allah Subhanahu wa ta'ala da kansa ya umarce mu mu auri mataye bibbiyu, uku uku ko huɗu. A ƙarshen ayar sai ya ce idan ba za mu iya adalci ba mu auri ɗaya, wanda hakan shi ne mafi alkhairi ga duk wani bawa da yake ganin ba zai iya yin adalci ba.
Ka gama karatun? Abdulkarim, duk da karatuna bai kai naka ba, domin na san Allah ya halatta yin mata huɗu.
A duba ayar Umma, Allah ne ya faɗa.
Na fahimta, kai ɗana ne, domin na san dukkan halayenka, domin na san kai adali ne, za ka iya riƙe su kuma za ka yi musu adalci.
Umma, Allah da kansa yake cewa.
Kai, Abdulkarim, kana bin umarnina? Don Allah, idan wannan abun shine na ƙarshe da za ka mu, Dan Allah ina umurtanka da ka auri Kubura.
Ya ilahi.
Dan Allah ɗana, ka taimake ni. Ka auri 'yan nan. Ko da na mutu, na san na barta a hannu na gari, domin na tabbata idan tana hannunka ba za ta sha wahala ba. Sannan za ta samu farin ciki.
Ki daina kuka. Kar ki zub da hawayenki a kaina, ki shiga fushin Allah. Zan miki abin da yake so. Insha Allah zan aure ta. Allah ya taya ni ya bani ƙarfin iko.
Kishiyata.
Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai Kubura. Daman ashe kina laɓe, kina jin abin da duk muke faɗa.
Na zo shigowa ne sai na ji ƙamshin turaren miya, da na tsaya kuma sai na ga ashe ma a kaina ake magana.
Alhamdulillah.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Yau kun daɗe kuna hira kai da Umma, tun ɗazu na ji shigowarka har na gaji da jiranka. Lafiya na ga kamar wanda aka mara?
Habibti, ba komai.
Akwai matsala, ka faɗa min don Allah.
Ba wani abu ba ne kawai, hirarrakin da na yi da Umma ne kamar ba su yi min daɗi ba.
Ko dai ta kuma yi maka faɗa game da Kubura ne?
To gashi nan dai Habibti, wani abu ne mai kama da haka. Da Allah samar min ruwa mai sanyi mana.
Yanzu fa ka dawo, baka nemi abinci ba za ka nemi ruwa.
Habibti, ai ruwan ne kawai yanzu zai iya shiga, samar min ruwa mai sanyi da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya Hanne, Yaya Hanne, kinga. Dan Allah dan Annabi, Yaya Hanne, ki rufa mana asiri ki tsaya. Ina za ki je ne wai? Dan Allah ki yi haƙuri, Yaya Hanne. Ki bari tukunna, insha Allah za a san yadda za a yi da wannan lamarin, Yaya Hanne, ki yi haƙuri.
Kin ga Mero. Ai duk duniyan nan ba mahalukin da ya isa ya hana ni yau ɗin nan in koma gidan Malam Ɗan Gwaggo.
Kin ga, ban ki miki ba. Amma Yaya Hanne, ki yi haƙuri. Alhaji idan ya zo sai a kimtsa a yi duk ma abin da za a yi.
In jira Alhaji? Akan me sai na tsaya jiran Alhaji? Babu wata matsala, lafiya lau, gara in tafi, idan ya zo sai ki bashi labari.
To za ki ji, Yaya Hanne. Ki bari mana ki zauna ki gama idda tukunna.
Ke kike zancen idda? Dole sai a nan zan gama idda? Malam Ɗan Gwaggon nan babban mutum ne. Gidansa cike ike da mata da komai da komai. Bangare na za a ware min in zama na in karasa idda ta a gurin. Ci da sha ba abin da babu a gidan nan. Haba, ashe bawan Allah nan masoyina ne, haka kawai na tsane shi in gaya miki, ashe ya fi kowa ƙaunata a duniya. Yanzu da ji nake hanne hanne hanne, ɗan gwaggo yana kira, ina na ga ta zama.
Yaya Hanne, tsaya mana tukunna.
Kayayyaki na duk abin da yake akwai ki haɗo ki biyo ni da shi. Gidan ɗan gwaggo ba baƙo ba ne. Da kin tambaya za a nuna miki.
Yaya Hanne, Yaya Hanne, ki yi haƙuri.
Siyaya Hanne, lafiya yau na ganki haka a firgice?
Kai tsal haka kiyaye ni da tsurkun tsiya. Kai faɗan tsurkun duniyan nan ne, ka fita ido na a rufe ka ji na gaya maka.
Ba maganar tsirko ba ne, kin san dan da na saba ganin ki ba haka na ganki ba.
To ina ruwanka, ka buɗe min ƙofa na ce maka. Za ka buɗe min ƙofa ko ba hali?
Sai gaji ainihin abin da yake damun ki, saboda ni ne chief security na gidan.
Zan fa haɗa ma buhan gurɓa maka buɗe min ƙofa. Ba zan buɗe min ƙofa.
Yaya Hanne, dan darajar Allah ki yi haƙuri.
Mai yin zafi, ko an ce da akuya ta yi zina. Allah raka taki gona, su umma sa gaida Aisha, ai dama ni da biyu ne muke haka. Wallahi ta feci, wallahi ta zille. Hajjaju, wallahi ta zille, ta fece, ta yi wajajen su zuru, ta yi gabas kuma ta haɗu da Illela, ta yi faɗa can sai ga ta abin dawa.
اللهم إني أسألك لمن قدمت وأحسن قدر لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم.
Kana nufin Kubura za ka aura?
Kishiyata.
Habibti, zauna.
Ba zama na fito in yi ba, ka faɗa min duk abin da za ka faɗa min a nan.
Kishiyata.
Habibti, wallahi ni da kaina abin ya fi ƙarfina ne. Ba haka na so ba.
Babu igiya aurenka ma akan Kubura, yaya na kasance a gidan nan barantana da igiya aurenka akan Kubura. Ba zan zauna ba a maida ni bora ba, ko da zan zauna da kishiya wallahi ba zan iya zama da wace 'yar iskar yarinya ba.
Habibti, kada ki saurin yanke hukunci. Ki bari mu zauna mu fuskanci juna. Kin sani ba ni da buƙatar ƙarin aure. Biyayya kawai zan yi wa mahaifiyata wanda wajibi ne a addinin Musulunci.
Ka rabu da ni, ni gidanmu zan tafi. Zan bar ka ga ka ga Umma ga Kubura ku zauna a gidan, ba zan iya ba, gidanmu zan tafi.
Da Allah Habibti, zauna.
Kaga Habu Maira, ka rabu da ni, ka rabu da ni. Ka rabu da ni, ka matsa ka bani wuri, tafiya zan yi, ba zan zauna a wannan gidan ba.
Da yau mun karɓi ta fannin laƙani. Annur Islami, Dakta Ibrahim ne babban malami. Annur Islami, mai amana sannan ga ƙarin sani. Annur Islami, maganin dukkanin wata matsala yanzu Annur ne ke ba da.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, Ko saurin inzali, ko matsala na rashin ƙarfi, ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunan mu na kilinza za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon koda, ko matsala na ciwon hanta, ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Niger. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Malama Hanne kenan. An dawo kenan. Wato sai da ya gama yawace yawacen ki kika dawo ko? Baki san na sa ana bibiye da ke ba. Duk motsin ki ana bibiye da shi. To amma yanzu tsaya. Ba ma wannan maganar ba. Ba zan miki ta dole ba. Yaya maganar mu take? Na ce yaya maganar mu take, kina so na ko kwa?
Ai malam, wato a duniya ban taɓa jin soyayyar wani mahaluki a cikin zuciyata kamar yadda na ji ina son ka ba.
To kin san me nake so da ke yanzu? Ba so nake a ɓata lokaci ko a wani abu ba. Ni ina son in son samu ki haɗa ni da wa'anda da su zan je in samu ba da sadaki a abin na wuce.
Yadda ka ce haka za a yi malam. To amma sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Ban gama idda ba, saura wata ɗaya.
Wani magana banza ne wannan? Idda ko ba kai arasa gidana ba? Zan haɗa ki da ɗaya daga cikin mata na biyu. Ki je ki zauna a wurinta ta ki ƙarasa idda ki a wurin.
To shikenan haka za a yi, ai yadda ka ce duk haka za a yi.
Ai yanzu tun da kika zo magana fa tafiya babu shi.
Haka za a yi ɗan gwaggwas.
Ha? Hanne? Wani suna kuma na ji kina kirana da shi?
Ai malam, wani sabon suna ne na soyayya na raɗa maka.
Lalle za na yi aiki. Ah! Kai waya nan ne nake jin motsi haka? Ya ka nan? Kana ji na? Wannan baiwa Allah za ka ɗauke ta ka kai ta wurin mahaifiyarka. Kana ji na? Ka ce duk abin da ya kamata a bata a bata na ci da sha, saboda ba na son damuwarta. Idan kuma ta sanya ranta ya ɓaci, dukan da na mata jiya sai na ƙara faffasa mata jiki akan wannan bulalan da na mata jiya. Ka ji abin da na ce?
Na ji malam.
To.
So umma. Tashi mu tafi umma.
To cikin za mu shiga. Na gode ai ni da kai malam. Ai na zo gida mutuka raba takalmin kaza.
Yawwa, yar raina hankali.
Allah ya ma albarka. To mu je ko? Yawwa.
Kin ga Nabila, kar ki ce haka, ki yi haƙuri kawai ki tashi koma gidanki. Saboda wallahi Abu Humaira yana son ki, kuma tsakani da Allah yake son ki.
Haba Umma Mero, yanzu na gama faɗa miki halin wannan yarinya. Kuma na faɗa miki Umma yadda take tarairayar ta kamar ƙwai. Tun kafin ma a yi auren kenan.
Amma dai Nabila dai kin san Abu Humaira yana matuƙar ƙaunar ki. To na tabbatar da cewa ba zai taɓa bari a cutar da ke ba.
Ni fa ban shiga gidan Abu Humaira ba don in zauna da kishiya wallahi. Kuma auren Abu Humaira shine babban abin da zai cutar da ni.
Haka nan dai zaki haƙuri, Nabila. Ki tattara ki koma, ki yi haƙuri. Haƙuri fa kawai zaki.
Yawwa. Kai Nabila.
Na'am Abba.
Tashi maza shirya ki koma gidanki.
Abba na tuba, kai haƙuri, kar ka maida ni gidan can.
Ki tashi ki koma na ce. Me yasa kike son sa in sa da ni? Yanzu yanzu nan mijin naki ya bugo min waya, shi ma yana ta sharɓar kuka. Tun da kika ga mutum kamar Abu Umaira ko yana kuka, lalle damuwar ta zama mishi biyu. Gashi shi yana kallon kin tafi, sannan kuma za a bashi wacce baya so.
Nabila, ki yi haƙuri kawai ki tashi ki koma.
A haba Mira, ya za ki faɗa haka? Ke dai kawai ki musu fatan alkhairi. Ai alkhairi ne ba wai sharri ba wai. Ki dai musu fatan alkhairi.
Nabila, ni abin da zan baki shawara. Ki ƙoƙari ki koma gidan mijinki. Tun munin can ba zai yi sauran wuraren da za ki je ba. Kuma yanda ake faɗa wannan yaron ba zai taɓa wulaƙanta ki ba. Domin iya ƙaunarki.
Yaya kenan. A gaskiya kamata a duba lamarin yarinyar nan. Ni fa duk da na koyi hankali fa yaya, akwai abubuwan da ba zan iya juriya ba. Wallahi gani nake ko ta kuma wahala za a bata.
Bilki, in dai ta zauna da gaskiya, Allah ko yana tare da ita.
Shikenan na rasa tudun dafa, duk inda na je ba a goyon bayana saboda ba ku san wace ce Kubura ba. Shikenan Umma, na yadda zan koma.
Ba komai, Nabila, Allah ya maki albarka, ki yi haƙuri.
Gaskiya ya kamata a duba wannan lamarin yarinyar nan.
Bilki, mijinta fa yana son ta, kuma ki duba ki ga ya malami ne yaron nan. Na yi imanin zai tsaya mata.
Ai da a ce ba malami ba ne ma zai fi tsaya mata, saboda shi zai iya kuntata mata don biyayya ga iyayensa.
To, sai mu bi ta da addu'a kawai.
Sai dai ku mata ko mu sa a mata, amma addu'a irin tamu yaya ai sai a hankali.
Ai Bilki, da Allah baya karɓa addu'a irin ku. Ai da yanzu wanda suke son kashe ki da sun nasara a kanki. Ba ke kika yi addu'a Allah ya tsare ki ba? Ai shi Allah na kowa ne, sai dai in mutum bai yi addu'a ba.
Haka ne kuma, to Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sabar Habibti. Wallahi na je can gida sai aka ce min kin fita, kuma da na koma gida sai na ga baki ƙaraso ba. Na san tabbas kina nan, shine dama na zo. Habibti, wallahi tallahi ina ƙaunar ki, kuma ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Mu je gida ko?
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa.
Yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar olsa. To duk ƙarfin olsa a jikinka ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin olsa cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar olsa bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gloria, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam, ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maraɗi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah.
Barka da shigowa ya Habibi. Tun ɗazu nake jiran shigowarka ya sahibi.
Haba Kubra, wani irin rashin hankali ne.
Wai fa dama ina ɗan gwadawa ne kamun lokacin yayi. Ka san sai ana yi ana rehearsal.
Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ai ni sai ka bani tsaraba ta.
Kubra, me yake damun ki ne? Me haka?
Wallahi sai ka bani. In zan gaya ma Umma ma ai sauri a ɗaura auren nan. Kai da an matso kusa da kai sai ka fara koran mutane.
Subhanallahi. Haba habibti, ya haka? Zauna.
Ka bani na lallasa yarinyar nan.
Ki zauna na ce. Ke kuma jiki. Ki je. Ba haka ake yi ba. Duk da abin da ta yi ba daidai ba ne, akan me zaki dake ta? Dan Allah, dan Annabi a zauna lafiya.
Idan ka gama kake kira na aure. Aikin da kai shine zai sanar da ni. Ballantana wani information ya fita. Ka ji abin da na gaya ma.
Za ka ji kyakkyawan labari.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta kware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau waye sha
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jinin ka, ya rubuta, ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da ne maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fi tsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu ₦10,000 ce, amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin. Idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adires ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.